Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da mawuyancin hali, tsaka mai wuya da Faransa take ciki. A lokacin da Faransa ta fada cikin matsalar tattalin arziki, ta samu matsaloli manya-manya kuma ma dai a arewacin a yammacin Afirka. Ƙasashen da take wa mulkin mallaka suna ci gaba da fatattakarta, musamman a yankin Sahel. Abin da ya faru bayan juyin mulkin Nijar bai wa Faransa daɗi ba, bayan da Nijar ɗin ta fatattaki Faransa. To kuma ma dai ga Chadi da Senegal sun ƙara facakali da Faransa ɗin. Mun ga abin da ya faru ba da jima ba na kai farmaki akan sojojin Chadi a tafkin Chadi, inda aka kashe sojoji sama da mutum 40. Ko mun ji yadda mahukuntan Chadi ɗin suka fito suka zargi sojojin Faransa da wannan aika-aika. A taƙaice dai ƙarshe Chadin sun yi watsi da Faransa, sun yanke kowace irin alaƙa ta diplomasiya da sojojin Faransa. Babu su, babu sojojin Faransa, sun kore su daga cikin ƙasar. Kamar yadda za mu ji daga bakin babban daraktan RTN, gidan talabijin na ƙasar Nijar, inda ya tsokaci akan wannan batu tare da bayyana matsayar ƙasar Algeria, inda ita ma ta ce ba za ta lamunta ba. To duka a daidai wannan lokacin kuma muka ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya je Faransa tare da wasu gwamnoni. Duk zuwan da yake Faransa yana haifarwa da zutuka ta kokanto, abin da yake kai shi baya wuce ƙoƙarin janyo Faransa ta shigo Najeriya bayan da aka yi juyin mulkin Nijar. Ko ya ga zakewar da shugaba Tinubu yayi wajen nuna marawa Faransa baya akan ƙoƙarin kifar da sojoji ko ƙoƙarin da mulkin demokuraɗiyya, har ma ya riƙa azarbabin za su je su yaƙi ainihin wato ko sojojin Nijar. Duka waɗannan abubuwa ne da ba su yi wa mutane daɗi ba. To duka wannan yanayi, bayan cire tallafin man fetur, bayan wahalhalun rayuwa kala-kala, cire tallafe-tallafe kala-kala da kuma ƙoƙarin ƙaƙuba haraji, to fa maganar gayyato sojojin Faransa Nijar, wanda muka yi tsokaci a kansa a so da yawa a baya, ya ƙara tasowa, inda ake ganin a yanzu gwamnatin Najeriya tana nema ta gayyato Faransa kai tsaye ta zo ta gina sansanin soja a Najeriya. Profesa Usman Yusuf, daga cikin manya-manyan masana a Najeriya, ya yi tsokaci game da wannan batu tare da nuna rashin goyon bayansu game da wannan yunkuri da Tinubu yake. Duka ma'anar yunkurin shine siyar da arewacin Najeriya ga Faransa. Maganganunsa suna da tsada, suna da muhimmanci. Sai dai gabanin mu saka muku duka maganganun guda biyu, maganganun babban daraktan RTN na Nijar da maganganun Profesa Usman Yusuf a hirar da suke da DW Hausa, bari mu yi takaitaccen tsokaci da abu ɗaya game da wato ta'addancin Faransa da ainihin laifukan yaƙi da ta aikata a Afirka. Ƙasar Algeria ita ce ƙasar da take cikin wato ƙasashe da aka fi daɗewa a duniya ana musu mulkin mallaka. Faransa ta wa ƙasar Algeria mulkin mallaka shekara ɗaya har shekara 130. Tun 1830 har zuwa 1962 suna mulkar su. Kaga shekara 132 a ainihin wato Faransa tana mulkin mallaka a Algeria. Iya tsawon wannan lokacin da Faransa ta ɗauka, Algeria ba ta ga wani alfanu ba, banda tanɗe tattalin arzikinta da ake da kuma laifukan yaƙi da ake aikatawa. Ba samu karɓuwa ba sai da suka yaƙi na tashin hankali tsakaninsu da sojojin Algeria, suka kashe adadi mai yawa. Bayan sun kafa a ƙasar, suka dinga aikata abubuwa na laifukan yaƙi da suka haɗa da sace-sace, yi wa mata fyaɗe da dukkan wasu abubuwa da za su janyo rushewar ƙasa. Duka fa bayan wannan za a gaito su Najeriya. 'Yan Najeriya, ya kuke gani Faransa ta shigo? Ya za ku iya jere shekaru 130 da aka yi wa Algeria ko ba muku ita a cikin ƙasar ku? Wayancan an musu mulkin mallaka ne. To mu fa ba dai wanda bai sani ba, ba zai fahimci mummunan tasirin da ke ƙarƙashin wannan ƙuduri na Bola Ahmed Tinubu da gayyato Faransa Najeriya ba, bayan an kore ta daga mafi yawan ƙasashen Afirka waɗanda ke makwabtaka da mu da nufin ƙulla alaƙar soji ko yarjejeniyar tsaro da su, bayan a waɗancan ƙasashen ana zargin su ne suka haddasa duk fitintunan da suke fama da su. Hatta mu a Najeriya ana zargin su suke da hannu a banditry, su suke da hannu a ainihin ayyukan 'yan ta'addar Boko Haram. Waɗannan munanan tasiri da makamantansu ba za ka fahimce su ba sai ka saurari jawaban da ke cikin waɗannan bidiyo guda biyu da makamantansu.
Senegal suka ɗauka. Ga fasarar tashi daga Bizu Abubakar.
Ƙarshen tika-tika tik, Faransa dai ba ta da wani sauran gindin zama a nahiyar Afirka, hasali ma a yankin Sahel. Inda kamar yadda kuka sani, a shekara ta 2016 ne ƙasar Santarafirka ta soma da korar dakarun ƙasar Faransa daga cikin ƙasar ta baki ɗaya. Ana nan a shekara ta 2022 sai ƙasar Mali ta tusa ƙeyar dakarun ƙasar ta Faransa zuwa gida. Bayan haka ne ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Nijar a shekara ta 2023 su ma suka ce ma ƙasar Faransa ta tattara nata nata ta san inda dare ya mata.
To ana cikin haka ne a shekarar bana ta 2024, a 'yan kwanakin nan da muke ciki, sai ga ƙasar Chadi da kuma ƙasar Senegal su ma sun fito sun ce sun raba gari da ƙasar Faransa kwata-kwata, ba su ba ita daga yanzu. Wannan mataki da gwamnatin ƙasar Chadi ta ɗauka, ta ɗauke shi ne jim kaɗan bayan wata ziyarar aiki da wani ƙasaitaccen minista na ƙasar Faransa ya kai a birnin Injamena na ƙasar. Wannan kuwa wani bugun kawo yuƙa ne da ƙasar Chad ta ma Faransa, wanda ke kumshe da babban saƙo wanda mai hankali kan iya hankaltuwa. A cikin wata sanarwa da gwamnatin ƙasar ta fitar, ta bayyana cewa sun ɗauki wannan matakin ne domin tabbatar da cikakken 'yancin ƙasar Chadi da kuma kula da sha'anin tsaron ƙasarsu kansu da kansu ba tare da sun nemi goyon bayan wani ba. Akan haka ne gwamnatin ƙasar ta Chadi ta ce daga yanzu ta soke duk wata yarjejeniya da take tsakaninta da ƙasar Faransa dangance da sha'anin tsaro ko kuma na soja. A ƙasar Faransa, kafofin yada labarai sun soma nazarin wannan mataki da ƙasar Chad ta ɗauka, inda mafi yawansu suka ce ba ƙaramin mari ko walaƙaici ne Faransa ta sha a game da wannan mataki ba a yankin Sahel. Saboda a yankin na Sahel, kamar yadda kuka sani, sun ce ƙasar Chadi ita ce ƙasa ɗaya cilo da ta rage ma Faransa a yankin Sahel kakab baki ɗaya wacce Faransa ke da sauran aminci da ita. To amma kuma kash, sai gashi ƙasar Chadin ita ma taya da ƙashi don ta huta da ƙuda. Jim kaɗan bayan da wannan sanarwa ta fito ta gwamnatin ƙasar Chadi, sai ga al'ummar ƙasar kwansu da kwarkwata sun fito a tituna ga baki ɗaya na ƙasar ta Chadi domin nuna farin cikinsu da kuma goyon bayansu ga magabatan ƙasar dangance da wannan mataki da suka ɗauka. A cikin rana ɗaya, 'yan awoyi kaɗan ne tsakaninsu, sai ga ƙasar Senegal ita ma ta fito da bayanin cewa ita ma kam bata gamsu da zamar dakarun ƙasar Faransa a cikin ƙasarta ba. Su yi ƙoƙari su san inda dare ya yi musu, su tattara nasu nasu su koma gida, kamar yadda shugaban ƙasar ta Senegal Diomaye Faye ya bayyana a wata hira da ya yi tare da 'yan jarida, inda ya tambaye su: ku yanzu Faransa har kuna iya ganin cewa ya dace a ce jami'an tsaro na ƙasar Senegal za su zo a cikin ƙasar Faransa da tuni na Senegal da motoci da bindigogi da kayan yaƙi suna zagayawa a cikin ƙasar Faransa, ko kuma su samu wani sansani su zamna, za ku iya amincewa da haka? Ya ce abin da ka san ba ka so to kakkama wani shi, saboda haka ku san inda dare ya muku, in ji shugaban ƙasar Senegal. Waɗannan matakai abubuwa ne guda biyu da suka fusata Faransa, suka bata mamaki, takaici da kuma haushi. Waɗannan matakai ga baki ɗaya Faransa ta ce Senegal da kuma Chadi sun ɗauke su ba tare da an samu koda ɗaya daga cikinsu ya shawarta mata ko kuma ya ƙyanƙyasa mata wannan zance ba. Haka kawai ta ji zancen ya faɗo mata kwaram kamar sabkan aradu. To ma ba wai Chadi ba ko Senegal ko kuma Nijar da Mali da Burkina Faso, hatta ma ƙasar Algeria yau tana kyamar mu'amala da ƙasar Faransa, kamar yadda shugaban ƙasar ta Algeria ya bayyana a wata tattaunawa da ya da 'yan jarida, inda ya ce shi fa har abada kafarsa ba za ta taka ta je Faransa ba da sunan wata hulɗa tsakanin Algeria da Faransa. Wannan ya kwanga kunnen Faransa tun daga yanzu. Wannan kaɗai ya isa kyakkyawan misali kuma ya isa bayani ƙarara akan irin abubuwan da suke tabbatuwa yau a huskar duniya na cewa Faransa ƙasa ce makira, Faransa ƙasa ce macuciya, Faransa ƙasa ce wacce ba ta son ganin ƙasashen nahiyar Afirka sun ci gaba samsamsam. Abinda shugabannin ƙasashen AES, Mali, Burkina Faso da kuma Niger suka sha faɗa suna nanatawa a dandaloli daban-daban na manya-manyan tarurrukan duniya, amma aka ƙi sauraren su duk da ruwa-ruwar da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran magoya bayan Faransa ke ƙoƙarin yi wa Faransa. To yau gashi gaskiya ta bayyana, wanda duk bai yarda ba kan cewa Faransa ƙasa ce makira, Faransa ƙasa ce macuciya, Faransa ƙasa ce wacce ba ta son ganin ci gaban ƙasashen nahiyar Afirka kwata-kwata. To a yau gani ya kori ji, kuma kukan kurciya ya isa zamowa jawabi ga duk mai hankali.
Ahmad Tinubu ya kai wata ziyarar aiki a ƙasar Faransa, inda ya samu tarba daga jigajigai ko kuma shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da kuma sauran jigajigai a gwamnatin ƙasar Faransa. Akan wannan batu na ziyarar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a ƙasar Faransa da waɗansu batutuwan za mu tattauna tare da Profesa Usman Yusuf. Profesa Usman Yusuf, barka da ziyartar DW Hausa.
Barka dai, Haji Abdullahi, ya gida lafiya?
Masha Allahu. Ya kake ganin yadda shugabannin ko kuma shugaban ƙasar Faransa da jigajigan gwamnatin ƙasar Faransa suka tarbi ko kuma suka karɓi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu?
Eh, sun mashi karamci, sun karɓe shi kamar yadda ake tarbar sarki. An mashi daba, an mashi sukuwa, an mashi dina, an mashi liyafa, abun ban sha'awa. Amma akwai aya tambaya da yawa, na tabbata za mu zanta a kan wannan. Amma ansar da suka yi mashi kan ko Ingila ya je ko America ya je, ba za a yi mashi irin ansar da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya amshe shi ba. Mun sha cewa duk inda Faransa take neman ka, balle muna da tarihinta a Afirka, Afirka kuma Afirka ta yamma. Abin akwai tambaya, balle yanzu wanda Faransa ƙasa ce wadda ta daɗe a Afirka, a nahiyar Afirka. Duka zagaye muke da ƙasashen da Faransa ta malka, kamar ga Benin Republic a hagunmu, ga Kamaru a damanmu, sama da Niger, sannan ga Mali, ga Burkina Faso, ga Chad, ga Central Africa, ga Equatorial Guinea. To duk ƙasashen nan da Faransa ta daɗe shekara da shekaru, mu dai ba mu ga wani abu ba. Abin da muka gani shine kawai tana ta tatsar arzikinsu. To yanzu kuma an kai lokaci wanda ƙasashe guda biyar suka kori Faransa daga ƙasarsu, cewa su kwashe kayansu su tafi, balle kayansu na sojojinsu. Kwanakin nan mun ga cewa Chadi ta ce ta kwashe kayanta ta tafi. Senegal sun ce su nan da kayansu su tafi. Niger bayan juyin mulkin nan su ma sun ce su kwashe kayan su tafi. Mali su ma bayan juyin mulki sun ce su kwashe su tafi. Sannan Burkina Faso sun ce su kwashe su tafi. Ƙasashe guda biyar makwabtanmu sun ce Faransa ki kwashe kayanki ki tafi. To mu abin da ke tada mana hankali cewa ya jama'a, makwabtanka guda biyar sun kori sun kori bako, sannan ya kwankwasa maka gida da daddare, kuma makwabci da baka taɓa alaƙa da shi ba ya kwankwasa maka gida da daddare, sannan ka buɗe ƙofa ka shigo da shi, ka yi mashi liyafa, ka ce za a yi mashi kaza, za a yi mashi kaza. Abin da aya tambaya shi ne, me yasa aka kore shi da duk ƙasashen nan? Dalilan kuwa su ne shekara da shekaru fiye da 60 da Faransa take duk ƙasashen nan, babu wani alamar ci gaba. Abin da kawai take masu shine tatsar arzikinsu na uranium a Niger, na gold a Mali. Sannan kuma kuɗin ma da suke kashewa, mu nan muna da naira, nan muke buga nairan mu. Amma kuɗin da suke kashewa franc, daga France ake buga musu kuɗin. Saboda haka mulkin mallakar da Faransa ta yi ma ƙasashen da ta mallaka har gobe tana mallakar su. To sun gaji. Wa'annan sojoji sun gaji, sun ce kai ku kwashe kayan ki tafi, ki ƙyale mu, duk shekarun nan mu ba mu ga amfanin zaman ki ƙasar nan ba. To mu 'yan Najeriya mu ba Faransa muke ba, Ingila muke. Ingila da ta naɗa kayanta ta tafi ta ban mu. Sannan ya zo ya kwankwasa mana ƙofa ya ce gashi nan zai shigo, sannan shugaban ƙasanmu Bola Ahmed Tinubu ya rungume shi, ai dole hankalinmu ya tashi. Kuma ka tuna, ɗaya biyu sai ga ya je Faransa, ɗaya biyu sai ga ya je Paris. Me yake zuwa? Babu wanda ya san abin da yake zuwa. Saboda haka tashin hankali ne a ce mana damuwanmu shine Faransa babu yadda za a yi ta alaƙa da kai in ba wani abu za ta tasa a wurinka ba. Damuwanmu uku, Faransa tana son ta shigo Najeriya balle arewa ta tatsan ma'adanin ƙasanmu kamar yadda ta tatsan ma'adanan Libya, ma'adanan Niger, uranium da gold a Mali. Muna da gold a Katsina, Sokoto, Zamfara, Kano, Jigawa, muna da uranium duka. Saboda haka Niger me zaki, abin nan me zaki kina son ki zo ki tatsi ma'adananmu, shi yasa ake wannan abu.
Wasu za su yi magana cewa watakila Najeriya ba ta samu shiga ba sai da waɗannan ƙasashen da ka lissafa cewa sun ainihin sun hita daga batun Faransa, su ma suna neman su tsaya da kafafunsu. Amma ga Najeriya yanzu bayan sun hita, Najeriya ta zo ta samu shiga, ba abin murna ba ne ba wannan shiga da Najeriya ta samu?
To ai abin tambaya shine, in Faransa tana da kuɗin da za ta zuba jari ko za ta iya kare ƙasa Najeriya, me yasa ba ta zuba jari ba duk ƙasashen nan da take shekara da shekaru? Me yasa ba ta kare su ba ƙasashen nan shekara 60 da wani abu? Duk inda Faransa take, daga Chadi, Central African Republic, Mali, Niger, Burkina Faso, duka babu zaman lafiya. Duka babu zaman lafiya. Niger tana da Faransa tana da sansanin sojoji a Niger, tana da su a Burkina Faso, tana da su a Mali, tana da su a Chadi, tana da su a Senegal. America tana da babban filin jirgin drone a nan Agadez. Me yasa ba su kawo musu zaman lafiya ba? Me yasa ba su sa jari ba a ƙasashen? Ai suna da ma'adanan ƙasa a Niger, uranium, wanda Faransa ta yi ta ɗiba, tana ta ɗiba duk shekarun nan, Nijar ba su ga komi ba. Nijar babu wuta, amma duk sun kwashe wayannan sun kai. Kuma ba su ganin abin da aka saida. Abin da za a zo a yi mana kenan Najeriya, mu ne mu Faransa, babu abin da ya haɗa mu da Faransa, ba mu da alaka da Faransa, ba mu da yaren Faransa, ba su suka zo suka yi mana mulkin mallaka ba, ba mu san su ba, ba su san mu ba. President Bola Ahmed Tinubu tsakanin shi da Macron sun je suna kuskus. Bai tuntuɓi kowa ba, bai tuntuɓi majalisa ba, balle al'umma, balle dattijai ko malamai ko sarakuna. Duk shi ke zagaya yana wannan abun suna kuskus. Ƙasan nan yanzu gwamnatin nan da ake gwamnatin demokrasiya ce, gwamnati dole ta buɗe abu a bayyane. Dalilin da muke hankalinmu a tashe, mun ga yadda Faransa take du'a a jihohin na ƙasashen nan. Muna zaton Faransa za ta zo nan ta haƙe gwal a Katsina ko a Zamfara ko a abin nan, ta tashi ta tafi a zauna lafiya ƙasan nan. Su za su haddasa mana rashin zaman lafiyan da suka baro da suka haddasa a duk ƙasashen nan. Kaga duk su Lakurawa nan, su Boko Haram, su waye, duk suna da hannu ciki. Sannan wai mu dan shugaban ƙasar mu kawai ya zo ya ja mu mu tafi, sannan ba mu tambaya. Mu abin da muka ce Arewa, ka tuna sadda aka yi juyin mulki a Nijar, shugaba Bola Ahmed Tinubu ko wata 3 bai yi ba ya ce a za a je a yaƙi Faransa, a je a yaƙi Nijar. Kuma ka tabbata cewa Faransa ta ce mashe je wannan abu. Ba yau aka taɓa juyin mulki ba a Nijar, amma shugabanni da suka gabata sun san yadda za a yi su taimaka a canza, a gyara, a taimaka musu. Amma duk Faransa ke ingiza shi yana wannan abubuwan. Abinda muke cewa mu da tijan Arewa, muna ɗaga muryarmu muna cewa ba za mu yadda ba, ba ma Faransa ba, kowace ƙasa ta kawo mana sojoji a Najeriya. Kuma ba za mu yadda ba kowace ƙasa ko nawa ta sa ta shigo mana ta haƙi ma'adinanmu ba a gaya mana ba yadda abu yake, ba a gaya mana ba ina za a yi, su waye su waye, komi baina jama'a. Kuma majalisar mu da ba ta aikin komi yanzu dole ta sa ido ta ga abin da ake nan. Makircin nan ba za mu yarda da shi ba, shi yasa muke ɗaga murya. Abin tashin hankali ne. Wasu sun ce mana wai an sa jari, wai Total, wannan kamfanin na mai na Faransa, ya sa miliyan 750 cewa zai zo ya haƙi gas a Najeriya. Sai ka ce mu ba mu san cewa ba wata wurin 16 da ya wuce, a July last shekara da ta wuce, wannan kamfanin na Total ya sai da duk ƙaddarar shi a Najeriya dala 860, ya kwashe ya tafi, ya ce ya bar Najeriya. Don ya ce wai ana fasa musu bututu, kuma kuɗin da suke zuwa a ta shari'a ya masu yawa, suka kwashe suka tafi. Abin tambaya shine, me ya canza ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi masu da za su dawo?
Profesa Usman Yusuf, a tun kafin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban Najeriya, akwai masu cewa dama masanin tattalin arziki ne ko kuma yana da himma wajen inganta tattalin arziki. Ita kuma ƙasar Faransa ɗin nan tana sahun gaba musamman a ƙasashen wato ƙungiyar tarayyar Turai ta EU. A ƙasa wato waɗannan ƙasashe da ke cikin wannan ƙungiya, ita ƙasar Faransa tana sahun gaba-gaba. Baka ganin cewa wannan sabon ƙulla alaƙa ta ainihin zuba jari da sauran inganta tattalin arziki, baka ganin cewa wani abun a zo a yaba ne da Najeriya ta samu, ko kuma wani mataki ne na nasarar inganta tattalin arziki da Najeriya ta samu?
Kamar yadda na gaya maka, makwabcinka an koro shi a gidaje biyar, sannan ya zo gidanka, ko da me ya zo da shi ai dole ka tambaya. Faransa duk inda ta je a nahiyar Afirka, balle mu nan arewa Afirka Sahel, rikici ake take haddasawa. Saboda ka komi ta zo da shi, komi ta zo da shi, ta riƙe kuɗinta, ta ban mu da 'yancinmu da mutuncinmu. Dan duk inda ta je babu zaman lafiya. Kuma ba mu da wani alaƙa da Faransa, ba abin da Faransa take da shi da sauran ƙasashe da ba su haddasa rikici da ba su da shi. Ba ga China ba suna ta aiki nan, mun tashi mun ce kar China ta shigo ƙasanmu. Eh? Germany na Ingila mun santa, Ingila mun fi kowa tarihi da Ingila. Amma Ingila bata zo ba a ce wai Faransa sabo sabo Faransa da aka kora daga makwabtanmu wai ta za ta shigo mana. Wai ta za ta shigo mana ta gyara mana ƙasa. Da ayar tambaya, kuma ba za mu yadda ba. Abinda ba za mu yadda ba shine a kawo mana sojoji ba ma na Faransa ba, na kowace ƙasa a Najeriya, balle arewacin Najeriya.
Wannan zargi ne kawai kake magana cewa kamar ainihin ita Faransa za ta shigo Najeriya ta kafa sansanoni. Kana ganin yana da wata illa ne ga Najeriya ko kuma arewacin Najeriya idan ma har a ce wannan zargin naka ya tabbata?
Ai wannan ba zargi ba ne, mun san gaskiya, mun san aibin Faransa. Faransa tana neman inda za ta kawo wuraren nan da aka kore ta. In ba gaskiya ba ne, duk waɗanda ke gwamnatin nan, manya-manyan tsaro da gwamnatin nan, in suka dawo duk daga inda suka je, ku kira su DCL, su kira su su yi masu tambaya cewa ga damuwar mutanen arewa balle dattijan arewa, dalili dan saboda tarihin Faransa a wannan ƙasashen. Saboda haka ba zargi ba ne, duk inda Faransa ta je babu zaman lafiya. Ka duba Central African Republic, ka duba Chadi, ka duba Mali, ka duba Niger, ka duba Burkina Faso, duk babu zaman lafiya. Gini duk da ana zaune ana demokrasiya, duk sojoji sun zo sun hau dan ta'addanci. Saboda haka duk inda ta je babu zaman lafiya, kuma ta ce wai tana da sojojinta wurin nan su kawo zaman lafiya. Babban kuskure ne mu bari ko kuma mu yi zaton cewa wata ƙasa za ta kawo mana zaman lafiya. Ƙasashen nan da muke cewa su zo su suke haddasa mana rashin zaman lafiya a ƙasar nan. Mun daɗe muna zaune lafiya, amma Boko Haram, amma gashi bandit, gashi yanzu kuma wai suna magana wasu Lakurawa. Duk wa'annan makirce-makirce ne wallahi Faransa ke kwalla shi. Kada mu sake mu yadda Faransa ta shigo mana ƙasar nan, inda an kore ta da ƙasar da aka ƙasashen da aka san ta shekara 60, mu shi kenan ba mu santa ba. Kawai dan shugaban ƙasa yana abuta da shugabansu sai ya je ya jawo mana su. Kuma komai ana yi kus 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 kus, babu wanda ya sani. A'a, ma'adanai namu ne a ƙasar nan, babu wanda zai zo ya haƙi ma'adananmu kamar yadda suka yi ta yi a Nijar ko DRC Congo ko Mali, ba mu san inda za su ba. Kuma mutanen ƙasa ba su gaji, ba su amfana da shi ba. Babu wanda zai kawo mana sojoji a ƙasar nan. Mu 'yantattu ne, an haife mu a ƙasar nan 'yantattu, za mu mutu alhamdulillahi 'yantattu, ba za mu bar ƙasar nan a hannun wasu sojoji na waje ba. Shi yasa muke ɗaga murya. Wannan ba za mu, in ma suna tunanin wai za su kawo sojoji a ƙasar nan, su bar wannan tunanin, dan ba za mu yadda ba, kuma muna kallon su. In ma za su yi tunanin cewa wai za su zo su haƙi ma'adananmu, sun je sun yi kuskus su a Faransa, ba mu sani ba, ba za mu yadda ba. Abubuwan da muke ta magana kenan, muna ɗaga murya. In gwamnati ko jami'an gwamnati na da wani martani da za ta maida kan abubuwan da muka ce, su zo su yi ma mutane bayani.
Cewa ga damuwan al'umma, ba su son sojojin waje a ƙasan nan, ba son wani ya zo ya haƙi ma'adanansu, ba a yi masu magana ba, ba a san yadda za a yi ba. Kana zaton Faransa za ta zo Katsina ko Zamfara ta haƙi ta in ba ta zo da sojojinta ba su kare su? Eh? Ba za ta yiwu ba. To, abinda muke cewa kenan, abinda muke ɗaga murya kenan, 'yan arewa, 'yan Najeriya, mu buɗe ido. Ba za mu yadda ba duk wannan rufa-rufa da ake mana. Sojojin wata ƙasa ba za ta shigo ba, za su shigo ƙasa.